إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Babu tarimil gadari, babin haramcin yin yaudara, babin da zai bayani akan haramta yaudara. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا محمد بن بشر وأسامة حا وحدثني زهير بن حرب وعبيد الله بن سعيد يعني أبا قدامة السرخسي قال حدثنا يحيى وهو القطان كلهم عن عبيد الله ها وحدثنا محمد بن عبد الله بن نمير واللفظ له حدثنا أبي حدثنا عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جمع الأولين والآخرين يوم القيامة يرفع لكل قادر لواء، فقيل: هذه قدرة فلان بن فلان. Wannan hadisi daga Ubaidillahi, daga Nafi'u, daga Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: iza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina yawm al-qiyama, duk sa'ilin da Allah ya haɗa mutanen farko da mutanen ƙarshe a filin alkiyama, yurfa'u li kulli gadirin liwa'u, kowane mayaudari, kowane mayaudari sai an ɗaga masa tutarsa, kowane mayaudari Allah zai ɗaga masa tutarsa ranar alkiyama. Faƙila, sai a ce: hazihi gadratu fulani bin fulanin, wannan ita ce yaudarar wane ɗan wane, ɗabi'arsa a duniya mayaudari ne, kuma yadda yake yaudarar tasa sai a rubuta a jikin tutar tasa. So da haka da an ɗaga wannan tutar kowa zai ga irin yaudarar da kake mutane a duniya. To yanzu ga yau Allah ya fallasa ka, kuma daga nesa da na kusa kowa zai hangi abin da ake, kamar yadda an rubuta a jikin tuta ake ganewa, za a gan shi ya fito raɗo raɗo. To wannan za a yi rubutun ƙudura, haka za a gano irin yaudarar da kake wa mutane. Shi yasa mutum ya kiyayi yaudara, ya kiyayi yaudarar bayin Allah. حدثنا أبو الربيع العتكي حدثنا حماد حدثنا أيوب ها وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي حدثنا عفان حدثنا صهر بن جويرية كلاهما عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث. وحدثنا يا ابن أيوب وقتبة وابن حجر عن إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن دينار أنه سمع عبد الله بن عمر يقول، عبد الله بن دينار ya ji malaminsa Abdullahi ɗan Umar yana cewa: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallama ya ce: innal gadira yansibu Allahu lahu liwa'an yawmal qiyama fayuqalu: ala hadhihi gadaratu fulani. Manzo sallama ya ce duk wani mayaudari da ya shura da yaudara ko yake ganin shi ya iya yaudaran mutane, ba za a gano dabarar da ya sa yi ba, ta fuskar magana ce, in ya faɗi magana ga yadda yake nufi, amma mutane su zaci ga abin da yake nufi, sai ya yaudare su, ya magana mai harshen damo. Ko ko kyauta zai yi wa mutane, sai ya yi musu ita ana zaton dan Allah yayi, nan ko ƙarya ne, ba dan Allah yayi ba, ya yaudari mutane da wannan. A wani abu ne na alheri zai gabatar da shi, sai ya zan tunanin dan Allah ya shirya abin, ashe ko ba dan Allah ya yi shi ba. To wannan sai Allah ya tona masa asiri. Yace yansibullahu, Allah maɗaukakin sarki shine ma zai kafa wannan tutar yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Fa yuqalu, sai a riƙa shela ana cewa: ala, kowa ya tara hankalinsa, hazihi gadratu fulani, wannan shine shiri, shine tsarin yaudarar da wane yake yi ta bayin Allah. Sai yaudare su, ya nuna musu abu kaza, sai su ɗauka abu kaza ɗin nan kaza ne, nan ko ba haka ba ne ba, wal iyazu billahi. Kaga wannan wata izina ce da matashiya babba, cewa duk abin da ka san za ka yi, to yi ƙoƙari ka tsantsanta imaninka da ikhlasinka a cikin abu, domin ta yiwu ka yi shi ne don burgewan mutane, ana ganin abin mai kyau ne a sifarsa, amma kuma ka yi don mutane su ambace ka da wannan, sai mutane suka yi ta kamba maka da wannan abin, suka yi ta kamba maka da wannan abin. Allah ya kiyaye, ana zuwa filin alkiyama kuma sai Allah ya kwaye maka baya.
Sai ya nuna cewa ashe dama duk yaudaran mutane kake, kuma gashi duk mutane sun gani. Wal iyazu billahi. Yasa mutum ya sami ikhlasi. Yasa sufaye ba abin da yake gaban su irin tsarkake zuciya. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina. Duk abin da mutum yake yi baya taɓa burge su. Me kai a ciki ka sami ikhlasi da yardar Allah a cikin abin? Ta yiwu a duk aikin da kai, abin da ka raina shine ma Allah ya karɓa a cikin ayyukan naka. Shine manzo Allah yake cewa la taqiranna minal ma'ruf shay'an, kar ku sake ku wulaƙanta ayyukan alkhairi da kuke yi, kar ku wulaƙanta su ko kaka. Sa ana bayani akan jihadi, mutum ya ɗauka ya nuna cewa shi jarumi ne, shi sadauki ne, shi mai ƙoƙari ne, mai sanya ga addini ya ci gaba ne, mai sanya yaƙi da kafirai ne, yana da ƙarfin kashe kafirai. Ya yaudaran mutane da haka, abu ta yaƙi ya fi kowa taka rawa, amma ashe a gurin Allah duk ba haka ba ne ba. Sai an ji alƙiyama sai a gane cewa ashe duk yaudaran mutane yayi da wannan ƙarfin da Allah ya bashi, da dukiyar da Allah ya bashi, da ilimin da Allah ya bashi, da tunani da dabara da makami duk da Allah ya bashi, ashe duk yaudaran mutane yake yi, ba Allah ya fuskanta a cikin abin ba. Shi yasa babu wanda ya fi kowa lalacewa da tsiyacewa wanda ya abu ba dan Allah ba. Wanda ya abu ba dan Allah ba ya fi kowa yin asara. A ce duk kyawun aikinka ka walar da kanka ka yi, kawai sai kai ta ƙoƙari kuma kana ta nuna wa mutane, kana ta yaɗa wa mutane dan mutane su gani su yaba, ko a zo a yi godiya. Har ma in mutum kai masa wani abin bai zo ya gode ba, to ya zama abokin gaba, gaba ba za a ƙara bashi ba. Saboda me? Ba dan Allah ka bashi ba. Ka fi so in zai godiyan ma sai mutane sun taru, an cika a gaban mutane, ko kana cikin wani abu, wallahi saƙon nan da aka aiko, ai sako ya zo, Allah ya saka da alheri, mun gode, Allah ya saka da alheri, abin yayi. A'a, ka zamo inna ma nut'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kawai dan Allah kai masa, ya cancanci ka taimake shi dan Allah, ka taimake shi dan Allah, babu ruwanka da ya yaba ko bai yaba ba, ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba, ya gamsu ko bai gamsu ba, babu ruwanka. Allah ka ba mu wannan ikhlasin. حدثني حرملة بن يحيى أخبرنا ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب عن حمزة وسالم بن عبد الله ابني عبد الله أن عبد الله بن عمر قال، عبد الله بن عمر يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لكل قادر لواء يوم القيامة. عبد الله بن عمر يتي النبي ya gaya mana duk mayaudari yana da tutar sa filin alkiyama. Duk mayaudari yana da tutar da Allah zai kafa masa da sunansa da aikinsa da yanayin yadda yake abin, Allah zai tona masa asiri a cikin wannan tutar tasa. Wa haddathana Muhammad bin al-Musanna ibn Bashar qala haddathana ibn Abi Adiyan ha wa haddathani Bishr bin Khalid akhbarana Muhammad ya'ani ibn Ja'far kilahuma an Shu'bata an Sulaiman bin Abi Wa'il an Abdullah an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abdullahi dan Mas'udin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce likulli gadirin liwa'un yawmal qiyama yuqalu hadhihi gadratu fulani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kowanne mayaudari Allah zai kafa masa tuta a ranar alkiyama, kuma za a riƙa shela da shi ana cewa hadhihi gadratu fulanin, wannan ita ce yaudarar wani, shine yaudarar da wani yake wa mutane. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا النضر بن شميل ها وحدثنا عبيد الله بن سعيد حدثنا عبد الرحمن جميعا عن شعبة في هذا الإسناد، وليس في حديث عبد الرحمن يقال هذه قدرة فلان. أو أن الرواية عبد الرحمن بكاو وقارشا cewa هذه قدرة فلان دنبا. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا يحيى بن آدم عن يزيد بن عبد العزيز عن الأعمش عن شقيق عن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل قادر لواء يوم القيامة يعرف به يقال هذه قدرة فلان. A wannan ruwaya Abdullahi dan Mas'udin yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce likulli gadirin liwa'un yawmal qiyamati yu'rafu bihi. Duk wani mayaudari ranar alkiyama Allah zai kafa masa tuta da za ta bambance shi da waninsa. Duk yaudarar da kake wa mutane, duk salanta, duk ɓoyanta, Allah ya santa, kuma zai tona maka asiri ne bainal ashhadi ala ru'usil a'la. Sai an cika an taru kowa, yadda manzo Allah ya fara faɗa mana a cikin farkon hadisin, iza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina, an tara mutan farko da mutan ƙarshe, to kai kuma ranar Allah zai kunyata ka. Sai Allah ya kawo tuta, sai ya kafa da sunanka da irin yaudarar da kake wa mutane. To da babu magana ƙarya a wannan lokacin, bakin ma an rufe, yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Nan bakin ma an rufe shi, hannayen da gaɓoɓin su za su yi magana. Sai Allah ya ce to ga ban kada asirin da zan wa ne, wannan ita ce yaudarar da wane yake muku a duniya. Za mu yi muku kaza, ku daure ku yi mana kaza, kada ma 'yan siyasa su ji labari. Ta yana neman takara ba yaudarar da ba zai wa mutane ba. Har ma akwai abin da za a yi, sai a zo a fara aiki fa kamar za a yi, ana gamawa aka yi zaɓen nan ba a ƙara dawowa a ci gaba da wannan aikin. Wannan ɗabi'a ce ta 'yan siyasa, ba ɗaya ba ba biyu ba, ɗabi'a ce tasu. Ko za a yi zaɓe sai ga mutum yana wato ainihin yi muku magiya, yana haɗa ku da Allah, yana maraicewa da ku, har ya zo wai gidanku in an yi mutuwa ya zo ya muku gaisuwa, in an yi ɗaurin aure ka gan shi, in wani abu ya samu ka ga yayo test ya yi gaisuwa ko ya yi jaje ko wani abu, saboda lokacin buƙatarsa ya zo zai yaudare ku ya nuna muku shi mutumin kirki ne ko yana tare da ku, ko kuma ya muku wata yaudara, sai lokacin ya zo sai ya sai injin markaɗe, sai ya sai keken ɗinki, sai ya sai injin taliya, sai ya yaudare ku da su, wai ga wannan wani abu ne wanda in ma kun kuma zaɓa kwa ga abin da za a sake muku, sai ya yaudare ku da shi. Su kuma mutane sun koma dabbobi kamar kaji, da an watsa tsabar sai a tafi yu a je a ɗiba. Shikenan da ɗan siyasa ya zo ya yi wannan sai kowa ya tafi, wannan abin ake nema, sai kuma a sake dangwalawa a yi masa. Wani ma abin mamaki, taliya ya ba da, taliya aka ba da, wai aka zo aka yi zaba. To yanzu dan Allah mutane sun fada bala'i da rayuwa, har mutum ya riƙa cewa wai a tsaya a yi addu'a. To ayi addu'a me? Kai ka zaba, kai ka siya. Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azira. Kai ne ka wani uzure uzure da wani kaza an yi kaza, a kai kai zahara al-fasadu fil barri bima kasabat aydin nas. Iya abin da kuka ga ya faru da ku ɗin nan, to ku ka janyo wa kanku. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. In dai za ku yi imani da Allah, ku yadda ku miƙa lamarin ku ga Allah, ba dalilin da Allah zai sauka muku da azaba. Hatta kifi a ruwa, manzo Allah sallama ya ce in ya ga abincinsa ya ragu sai ya kai kuka gurin Allah, ya Ubangiji ka saba kana bani kaza, kana ban kaza, yau na gagara samun wannan abincin. Sai Allah subhanahu wataala ya ce saban da banu Adam suke yi da wane da wane a doron ƙasa, shi yasa na rage yawan abincin da nake baku. Wannan saban da ake, sai wannan kifin da ke ƙarƙashin ruwa ya ce Allah wadan wane, Allah kai mun tsakani da wane. Kai kana doro nan kana aikata sabo, kifi ya rasa abinci, ballanta na dan adam ko da yake duniya. Shi kuwa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Yanayin yadda Allah ke ci da bayi ba wanda ya sani, ba wanda ya isa. Yanzu ana magana a zo a ba mutane tallafi ko a yi musu kaza, waye sai iya ci da halitta? Ka ƙyale mutane, ka buɗe kasuwa, ka sauƙaƙa harkokin rayuwa, ba sai ka ba mutum kowa kuɗi ba. Yanzu 'yan siyasa da a ce sun yi ƙoƙari sun taimaki bayan Allah, sun ba wa mutane lafiya a nitse yadda da kake, har gida za a yi waya da ambulance ɗin mota zuwa ɗauke kan baka da lafiya, a zo a yi rigakafa har gida, in baka da lafiya za ka je ka ga likita, duk abin da ake za a yi maka shi, baka da wata fargaba. Ruwan famfo in ka kunna sai shaya ta zo. Yanzu ka ga unguwar da ake samun ruwa famfo a buɗe shaya a yi wanka, in ba bowal ne da mutane ba ko tanki. Mutane suna zaune cikin lafiya, wani ma sai ya manta bai kulle gidansa ba, hankalinsa a kwance. Ga wutan nefa, ga sana'o'i, ga kamfaninnika, duk suna aiki. Wa ya damu da sai gwamnati ko 'yan siyasa sun zo sun yi wani abu? Amma da suka juye lamarin duk aka hana mutane wannan, shi yasa dole ne sai aka koma gindinsu, sai suke taiwa mutane kuma yaudarar da suka dama. Za mu yi muku kaza, za a yi kaza, sai an shekara ba a yi ba. Kaji an ce an fitar da billions za a yi abu kaza, sai ka rasa ina billions ɗin take, ina aikin yake, ina abin da aka yi da kuɗin. A za mu yi gada a guri kaza biliyan 50, da kamfani aka yi na biliyan 50 a unguwar, biliyan 50 aka yi kamfani, to duk jihar Kano sai sun amfana da wannan biliyan 50 din. Amma an zo an yi gada kawai, an zo an wuce, ba kuma sati ɗaya, sati biyu, wata ɗaya, shekara ɗaya, an zo an ƙara fitar maƙudan kuɗi, an ce za a ƙara yi mata wani abu, ba ta tsina na kowa komai ba.
Ko ai mata kwaskwarima. Ka gani? Saboda haka da an ƙyale mutane an ba su abin da yake na wajaba, ya wajaba a kansu, suna kamfanoni suna ayyuka, wa zai damu da sai yayi aikin gwamnati? Da kamfanonin suke aiki sai ga kamfani ɗaya na da mutum 10,000. Yanzu ko wace gwamnati ta ce wai ta ɗauki ma'aikaci 10,000 a lokaci guda, 10,000. Amma kamfani ɗaya sai ya ɗaukar wannan kuma ya ci gaba da biya musu rayuwarsu, su yi gidaje, su ci abinci, su aurar da 'ya'ya, sa 'ya'yansu a makaranta. Ilimi gashi nan da sauƙin su. Kana headmaster amma ba za ka iya kai ɗanka makarantar da kake headmaster ba. Dole sai dai ka haƙura da shi ka kai shi wata makaranta. A dai makarantar da kake headmaster na gwamnati, ɗanka ba zai zo ya karatu a gurin ba. Kuma ga headmastocin nan ka bi su ka gani. Ka gani ai ƙarshen koma baya dai kenan. A ce shine shugaban makarantar firamare, to ɗansa baya makarantar. To kuma haka ne za a ce za a gyara abubuwa? Kuma yana nema wa ɗansa mafita ne kawai. So da haka duk mayaudari, duk mayaudari Allah zai kafa masa tuta a ranar alkiyama ta yaudarar da yawa mutane irinsa. To haka ba sai 'yan siyasa ba, mu ma akan kanmu irin mu'amalar da muke, kowa da irin nau'in yaudarar da yake, to da irin yadda Allah zai kama shi da ita. وحدثنا محمد بن المثنى بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي ها وحدثنا بشر بن خالد أخبرنا محمد يعني بن جعفر كلاهما عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، عبد الله بن مسعود ya ce manzo sallama ya ce likulli gadirin liwa'un yawmal qiyamati yuqalu hadhihi gadratu fulani. Duk mayaudari Allah tabaraka ta'ala zai kafa masa tuta a ranar alkiyama, kuma za a riƙa shela ana cewa wannan ita ce yaudarar wani, zo ka riƙe a makka. حدثنا إسحاق بن إبراهيم أخبرنا النضر بن شميل ها وحدثني عبيد الله بن سعيد حدثنا عبد الرحمن جميعا عن شعبة في هذا الإسناد، وليس في حديث عبد الرحمن يقال هذه قدرة فلان. الرواية عبد الرحمن باكاو هذه قدرة فلان با. وحدثنا بكر بن أبي شيبة حدثنا يحيى بن آدم عن يزيد بن عبد العزيز عن الأعمش عن شقيق عن عبد الله قال، daga Abdullahi dan Mas'udin yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyama, kowane mayaudari zai zamo yana da tuta a ranar alkiyama, yu'rafu bihi, da ake gane shi da wannan tuta. Yuqalu hadhihi gadratu fulanin, za ana cewa wannan ita ce yaudarar wane, wannan ita ce yaudarar wane. وحدثنا محمد بن المثنى وعبيد الله بن سعيد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي عن شعبة عن ثابت عن أنس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل قادر لواء يوم القيامة يعرف به. أنس بن مالك Allah ya kare da gare shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani mayaudari yana da tuta ta musamman da Allah ya tanadar masa a filin alkiyama, za a gane shi da wannan tutar tasa. Allah ka kare mu, ka ba mu dama a kai mana shaida ta alheri. حدثنا زهير بن حرب حدثنا عبد الصمد بن عبد الوارث حدثنا المسلم بن ريان حدثنا أبو نضرة عن أبي سعيد قال، أبو سعيد الخدري الله يقال دا غريش ya ce قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل قادر لواء يوم القيامة يرفع له بقدر قدره، ألا ولا قادر أعظم قدرا من أمير آمة. To ga wata kuma ruwaya. A wannan ruwaya ta Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallama ya ce likulli gadirin liwa'un yawmal qiyama, duk wani mayaudari yana da tuta da Allah ya kafa masa a filin alkiyama, yurfa'u lahu bi qadari gadarihi, za a cida shi, za a ɗaga shi, kowa ya gan shi gwargwadon tsayin tutar tasa. In yaudarar ƙarama ce ko ƴar kaɗan ce, to ɗagawa ba za ta yi nesa ba. In yaudarar doguwa ce, babba ce, ya daɗe yana shekara da shekaru, da abin da yake gudanarwa a yaudara yake yi, zatar da mutane wannan abin yake. Haka ga mutum yana cewa na ɗora mutum ne a keken zato, ko na ɗaure shi da igiyar zato, ko ka yaudare shi, kana zaton zai maka kaza, sai ya ƙi yin kaza, sai ka canja kai masa abu kaza, wai igiyar zato kai masa, ma'ana kai tsaye kana cewa ka yaudare shi da wannan abin. Dan Allah ba ma wannan ɗabi'ar. Imamul Bukhari ya fita neman hadisin manzo Allah, sai ya je wajen wani bawan Allah daga cikin malamai da yayi shuhura a wajen ilimin hadisi. Yana zuwa ya sallama da shi, sai ga Dabbarsa ta ɗan yi nisa da shi, ya ɗebo harawa, kamar harawa a cikin ƙwarya, yana nuna mata, yana shuna mata irin yadda ake kira ɗin nan, ana kira, sai dabbar ta taho. Tana tahowa kamar zai bata wannan garin ko abincin ko harawar, tana kawo kai sai aje ƙwaryar, sai ya riƙe kafar ta ya kama ta. Shikenan sai ya kawo ta turke, sai ya daure. Ya dawo ya ce maraba sanda zuwa, ai hadisi ka zo karɓa. Sai ce a'a, na gode. Karɓar da Imam Bukhari bai karɓi hadisin Annabi a gurin sa ba. Wai me yasa? Ya ce a mutumin da ya yaudari dabba, yaya ba zai yaudari mutum ba? In har zai iya yaudarar dabba wadda tasa ce, wai dabara ya mata don ya kama ta ya karɓi abincinta, ya mata wannan wayan, ya mata wannan dabarar, ya kama ta, ya kama ta, ya kama mata abinci, ashe ba shi ba ne. Ya ce to yaushe zan karɓi magana Annabi a gurinsa? Bayan manzo sallama yana faɗa, Imam Bukhari ya ja wannan hadisin, ya ce li kulli gadirin liwa'un yawmal qiyamati. Manzo Allah ne fa ya ce duk wani mayaudari Allah tabaraka ta'ala zai kafa masa tuta ranar alkiyama ta yaudarar da yake yi. Yanzu ni na karɓi hadisi a wajen wanda yake mayaudari. To yanzu ko mutum har sai ya ce ƙyale ni da shi, ban ni da shi, igiyar zato na ɗora shi akai, na ɗaure shi da igiyar zato, ko ba gaba ne? Wai ai shi yana ganin yayi masa wayo. To babu komai, kai masa wayo, bai kuma gane ba, bai fahimta ba, Allahnsa ya gane, kuma ga sakamakonka. Shi yasa da yawa mutane muna fadawa cikin garari, wallahi ba ma sani, ba ma sani, saboda jahilci. Shi kuma jahilci ba hanzari ba ne a gurin Allah. Jahilci ba hanzari ba ne a gurin Allah. Shi yasa farko ma mutum ya ce bai yi karatu ba, sai ya ce baka yi ahalari ba. So da ai ya faɗa wala ya fa'ala filan hatta ya alama mai hukumar laifi. Kai mutum ya san ba zai ba da abu, kuka yi waya da ce a ka zo, in ka zo sai ka karɓa ka tafi da shi. Babu fa abin agunsa. Wai idan bai gaya maka haka ba, yana tsoron karkaki ne, karkaki zuwa, sai ya yaudare ka, ya dora ka igiya. To ba to ko in ka zo sai ka tafi da shi kawai. Igiyar zato ya dora ka, ya yaudare ka da wannan. Kana zuwa ya ce wallahi na yi ta ƙoƙarin kafin ka zo abin, kuma gashi ya yaudare ka. Allah kuma ba zai ƙyale shi ba wallahi, tunda Annabi ya faɗa sai Allah ya yi maka. Shi yasa san ka alikafa dan uwa, ka kiyayi yaudarar bayan Allah ta fuskar addini, ta fuskar mu'amala, ka kiyayi wannan, ka kiyayi ɗora su a igiyar zato, ka kiyayi da baibaye su da tunani. Kawai in ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, in za ka yi, za ka yi, shikenan. Sai ga mutum ya ce ma shigo shigo ba zurfi, sai ka zama committed a cikin abin, kawai sai ya janye hannunsa, sai ya gaya za ka yi. Dama yaudarar ka aka yi. A ka kawo kaya za mu siya, ka kawo kawowa farko, sai ya karɓa ya biya ka, sai ya ce yanzu ka kawo ninkin wannan abin, sai ka je ka ciyo bashin banki, ka tarkato kadarar ka ka siyar, sai ka je ka lodo ka kawo. Ya ce wallahi yanzu ba zan karɓi abin nan. Me yasa yi maka haka? Yaudarar ka idan ya karya ka. Saboda bashin banki ya ma yawa, abu kaza ya same ka, ko abu kaza ya kama ka, duk gashi nan dai irin nau'o'i na yaudara da ake dan cutar bayin Allah. To manzo sallama ya ce duk wani mayaudari da ka gani, Allah zai kafa masa tuta ranar alkiyama gwargwadon yaudarar da yawa mutane. Ala, Annabi ce ku saurara, wato zai faɗi wata babban magana. Annabi ce ku saurara, wala gadira a azamu gadiran min amiri amatin. Ba mayaudari da yafi kowanne muni a yaudarar tasa irin shugaba a cikin mutane. Kana jagora a cikin mutane, kana shugaba a wajen mutane, a same ka kana yaudarar mutanen da kake shugabanta. Kai ta ɗora sa igiyar zato, kai ta ɗora sa kan ƙarya, kai ta gaya musu abin da ba daidai ba, wai dan ka faranta musu rai kar su tarwatse maka. Yaudarar su kake yi. Ko ka ga gaskiya amma ka ƙi yadda da gaskiyar saboda kana jin shakka ko tsoro a cikin su. Ka faɗi gaskiya, ka faɗi gaskiya, ka saba da gaskiya har Allah ya rubuta ka mai gaskiya. Ka kiyayi ƙarya, ka guje wa ƙarya don ka Allah ya rubuta ka cikin maƙaryata. So da ka kiyayi yaudarar bayin Allah. Manzo Allah ya ce ba mayaudari mafi muni a gun Allah irin wanda yake shugaba ne amma yake yaudarar mutane. Kada dai shugabanni na duk su ji labari. Eh, shugabanninmu ko shugabannin ƙasashen mu, ko ba haka ba? Yanzu nan za a yi takarda a rubuce, a yi agreement, a ce za a yi kaza, a tashi. Amma fa wannan abin sai bayan shekara 10 ko 5 za a ƙara cewa ai an yi kaza lokaci kaza ba a yi ba. An yaudari mutane saboda cimma wata buƙata.
To mafi girman mayaudari, manzo Allah ya ce wanda ya fi muni a gun Allah, wanda yake shugaba amma yana yaudarar mutanensa. Ka san abu kaza ba zai yiwu ba, amma dan ba za ka iya gaya musu gaskiya ba, baka santa ba, wai mutum sai ya yaudari mutane sannan zai jagorance su. Babu kyau. Babu jawazil khida'i fil harbi, babu halaccin yin yaudara a wajen yaƙi. Ita kuma ba fa wai yaudara ka afkawa abokan gaba ba, a'a, ka yaudare su cewa gabas za ku fita yaƙi gabas, amma kawai sai a ga kun yi yamma, shi ake kira tauriya. To ba laifi irin wannan, dan ka ce to abokan gaban ma da zaka yaƙa sai da ka yaudare su, to wannan abokin gaba ya halatta ka canja masa fatan, ka canja masa fatan na tsarin yadda yake in za ka yaƙe shi. In za ka yi gabas don kai tarkato maka jama'a da sauransu, sai kawai kai yamma. Shine ake cewa wai hadari a gabas amma mai hankali ya duba yamma. Kai ba gabas ka nufa, gabas kake so kai, amma gaba ɗaya ka yi yamma. To daga a tunaninsa yamma kai, duk sun shagalta, sai ka je ka kewayo, sannan sai ka afka musu. To wannan ya halatta a fagen yaki. Amma in ba a haka ba, haramun ne mutum ya yaudari ɗan uwansa musulmi, haramun ne ya yaudari abokin mu'amalarsa, haramun ne ya masa algus. Wa haddathana Ali bin Hujr as-Sa'di wa Amr an-Naqid wa Zuhair bin Harb, wal lafz li Ali wa Zuhair. Qala Ali akhbarana, wa qala al-akharan haddathana Sufyan qala sami'a Amr Jabiran yaqulu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-harbu khud'atun. A wannan ruwaya ta Sufyanu, wato Sufyanu bin Uyayna, da kuma Amru bin Dinar, almajirin Abdullahi dan Umara, Jabiran yace ya ji Amru, ya ji sayyidina Jabiru sahabin manzon Allah, ya ji yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi, annabi ya ce alharbu hud'atun, ai yaƙi dan zamba ne. Ba wani yaƙi da manzo Allah ya taɓa fita zai fita ya bayyana yaƙin in zai fita ya ce guri kaza za mu je, baya faɗa, saboda wanda suke munafukai a ciki, saboda wanda suke masu raunin zuciya, saboda wanda suke da wala'i da irin wayannan mutanen, ka aje a kai musu labari. Sai manzo Allah ya canja fatan din, sai ya juya kamar ba a gane ina za a je ba. Haka manzo Allah yake fita yaƙi, banda yaƙin Tabuka. Shi da yazo zai fita Tabuka, manzo Allah sai da yi wata guda yana shela, a shirya Tabuka za mu je ƙasar Ruma, ku shirya za mu je Tabuka yaƙi ƙasar Rum. Sai manzo Allah ya wata guda yana shela, saboda tafiyar da take tafiyar wata guda ce daga inda manzo Allah yake zuwa Rum inda aka je aka yi Tabuka, tafiyar wata guda ce. Sai sa manzo Allah ya gaya musu to su shirya, wannan tafiya da za a yi ba tafiya ce ta wasa ba. Wata guda annabi ya shirya yana wannan shirin. Amma duk yaƙin da annabi zai fita sai yayi tauriya, yace ai yaƙi dan zamba ne, dan zamba ne. To ba laifi a harkar yaƙi mutum yayi zamba a irin wannan. وحدثنا محمد بن عبد الرحمن بن سامي أخبرنا عبد الله بن المبارك أخبرنا معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة قال، أبي هريرة الله قال دا غريش يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتي الحرب خدعة، yaƙi ɗan zamba ne, yaƙi ɗan yaudara ne, ko babu laifi a yaudara a yaƙi. Babu karatu tamanni liqa'al aduwi wal amr bis sabr inda liqa'i. Babun da zai mana bayani akan karahanta an ƙi mutum ya dinga fatan Allah ya sa ya haɗu da makiyinsa, Allah ya haɗa mu da makiyanmu. A'a, ba a yin wannan addu'ar, ba a so. Wal amr bis sabr inda liqa, in kuma Allah ya sa an yi kacibis an haɗu da abokan gaba, to kawai kai juriya ko kai ko su. Ba a so ka haɗu da abokin gabanka ka nuna masa karayarka. Kul musulmi ba a san shi da kaskanci ba, amma ba a fata kuma ka dinga Allah ya kawo yaƙi, Allah ya kawo mu haɗu da abokan gaba, ba a so. حدثنا الحسن بن علي الحلواني وعبد بن حميد قال حدثنا أبو عامر العقدي عن المغيرة وهو ابن عبد الرحمن الحزامي عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال، دقى أبو هريرة الله يقاري الداغريش، أبو هريرة يكي تشيوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ماذا سلم ياتي La tamannau liqa al-aduwi, kar ku kuskura ku dinga fata Allah ya hada ku da abokin gaban ku. Fa iza laqitum fasbiru, idan kun haɗu da abokin gaban ku, annabi ya ce ku yi haƙuri kawai, a jure, kar ku bari abokin gaban ku ya gane mai cewa kuna da rauni, kar ku bari haka. Wa haddathana Muhammad bin Rafi' haddathana Abdul Razzaq ya barana ibn Jurayj abarani Yunus bin Uqbata an Abi Nadr an kitab rajul min Aslama min ashabi Nabi sallallahu alaihi wasallam yuqal lahu Abdullah bin Abi Awfa fakataba ila Umar bin Ubaydillah hina sara ila al-Haruriyyata يخبره أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان في بعض أيامه التي لقي فيها العدو ينتظر حتى إذا مالت الشمس قام فيهم فقال: يا أيها الناس، لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية، فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف. A wannan ruwaya ya ce daga Nadaru, wani mai rubutu daga mutanen Banu Aslama, daga sahabban manzan Allah, ana kiransa da suna Abdullahi bin Abi Aufa, ya rubuta wa Umar ɗan Ubaidillahi wata wasiƙa sanda zai fita yaƙin Haruriyawa. Wato Haruriyawa wasu nau'i ɓangare ne daga Hawarijawa. Hawarijawa su ne masu raini a cikin addini, waɗanda manzo sallama ya faɗi sifar su cewa zaka ga yadda tsarin addinin su yake ya bambanta da addinin ka. In suna karanta Alƙur'ani sai ka raina karatun Alƙur'anin ka. Suna yawan magana akan cewa ya quluna min qawli khairil bariya, suna yawan faɗan magana su ce wato ainihin hadisin manzo Allah ko magana ta manzo Allah, ba wata magana in ba Qur'ani da hadisin Annabi ba. Manzo Allah ya ce waɗannan su ne sifar su, in kun haɗu da su ma ku kashe su. Su ne Hawarijawa. To Haruriyawa wasu jama'a ne daga cikin su. Yukhbiruhu, yana bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana fi ba'd ayyami allati laqiya fiha al-aduwa. Manzo Allah sallama a wata tafiyar da yayi ya haɗu da abokan gaba, su ne makiyansa. Yantaziru hatta iza malati shamsu, annabi bai afka musu da tsakar rana ba sai da ya jira rana ta karya daga sararin samaniya, ma'ana aka samu zawali. Qama fihim, sai manzo sallama ya tashi a cikin sahabban sai yake cewa da su: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannu liqa al aduwi, kar ku kuskura ku dinga fata Allah ya hada ku da abokan gaba. Kar ku yadda ku fatan Allah ya dinga hada ku da abokan gaban ku. Was'alullaha al'afiya, ku dai ku ta neman Allah ya ba ku lafiya, Allah ya ba ku zama lafiya, Allah ya ba ku lafiya, ya ba ku zama lafiya. Fa iza laqitumuhum fasbiru, annabi ce da kun haɗu da abokan gaba to ba magana juya baya, ku zauna gam, ku yi haƙuri sai yadda aka yi. Wa'lamu anna aljannata tata zilali suyufi, kuma ku sani aljanna ku tana ƙarƙashin inuwar takubbanku. Nan wani ƙarfafa musu gwiwa yake, aljanna ku tana ƙarƙashin inuwar takubbanku. Sun maƙama nabi sallama, sai manzo sallama ya tashi wa ƙala ya ce: Allahumma munzilil kitabi wa mujri sahabi wa hazimul azabi ihzum wansurna alaihim. Ga addu'a da manzo Allah ya musu. Manzo sallama ya ce bayan ya gama yin wannan laccar ga sahabbansa, ya gama zaburar da su, sai ya ce to Allahumma munzilil kitab, ya Ubangiji da ka saukan min da littafi, wa mujriyas sahab, ubangijin da kake tafiya da girgije a sama, wa hazimul Ahzab, wanda ya tarwatsa mun tattar makakiyar kafirai, ihzumhum, Allah ka rusa mun jama'an nan, wansurna alaihim, ka bani galaba da rinjaye a kansu. Ka ji fa addu'a manzo Allah kan abokan gaba. Ka daina tinkaho da abin da Allah ya baka. Duk abin da Allah ya baka banza ne, rana ɗaya Allah zai tsiyata ka a kansa. Wai shine Bahaushe ya ce dare ɗaya Allah kan yi bature. In ƙarfi kake takama da shi, akwai wanda da kana yaro shi kaɗai zai ɗauki buhun masara ya ɗora a kansa. Ka gan shi da yawa, mun gansu wanda ake musu kirari. Wallahi in ya ɗauki buhun gero haka da hannu biyu, in ya ɗaga ba a kama masa, zai ɗora shi, ya ɗora shi haka. Amma sai gashi kwano ɗaya na gero ya kasa ɗauka da hannunsa. Ta ƙarshe mutum ɗaya shi zai hau ya ɗauka ya kai ta. Ana kiran wani ba ya rasu, ba zan ambaci sunansa ba.
Duk unguwarmu ba mai ƙarfin sa, kashi da ake ce masa. Ƙarfi iya ƙarfi, ana jin izza. Yan sanda sai ɗan sanda 10 in yi abu, sai ɗan sanda 10 ko mota ɗaya sannan a zo a kama shi. Ko su ma ba da kakaya kakaya kayaya ba, a'a, da hikima da dabaru kawai mu je ai yanzu kaza mu je, saboda rigima ba za ta yi da shi ba. Amma sai gashi in zai fito daga gida zuwa bakin titi sai ya haura awa 2 bai je ba.
La ilaha illallah.
To ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Duk abin da kake takama da shi sai Allah ya karya ka a kansa, sai ya nuna maka huwal qahiru fawqa ibadihi. Duk abin da kake takama da shi sai ya karya ka a kansa. Dan yana tafiya ka ji ƙasa kamar tana motsi. Wallahi in muna cikin gida idan ya zo tawowarsa dub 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 ake ji, sai ce ga baba wani nan. Sai da ta koma idan yana tsaye yana fitsari ma bai sani ba. Allah ne yake nuna maka isassa, wa huwal qahiru fawqa ibadi. So haka duk abin da kake takama da shi, ka bi Allah a sannu a kansa, ka bi Allah a sannu a kansa. In dukiya ce, akwai gida da muke da shi mu a wajen mu, daga unguwar Ayagi ake tahowa kallon gidan. Yanzu ko kyauta aka baka gidan kai sai dai ka rushe shi ka sake, ba zai zauna a wajen ka ba. Wallahi daga unguwar Ayagi ake zuwa ga yadda aka yi gyara, yadda aka tsara shi. Zamani ya tafi. Saboda duk abin da Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka nemi yardar Allah. Wa ridwanu minallahi akbar. Wannan damar da ya baka, ka nemi yardar Allah da ita. Yasa ko menene, akwai gidan sarauniya ƙwarai kuwa, amma yanzu dai sana ina wani ma bai sani ba. Akwai gidan da ka jana aljannar duniya, yanzu an nuna maka an ce wai aljannar duniya ce, sai kai ta dariya. Me ya abin aljannar duniya a wannan gurin? To mutum ya kiyaye Allah. Amma gashi ƙarfin imanin manzo Allah da yaddar manzon Allah da Allah da dogaransa da Allah, manzo sallama ya ce sai da yawa Allah kirari, wanda ya saukan mun da littafi, wanda yake tafiyar da gizagizai, wanda yake rusa tattar makakiya da ayari, Allah ka rusa mun su, ka ban nasara a kansu. To amma sai kai ka dinga jin izza da ƙarfinka, za mu iya cin musu, za mu karya su, za mu yi maganin su. Baka isa ba, baka isa ba. Allah ya kare mu. So da ka ɗauki irin wannan kuma wani salo ne na duk sanda za ka yi addu'a, duk sanda za ka roƙi Allah subhanahu wata'ala, to ka yi fare wa Allah kirari da bambaɗanci kafin ka fara cewa Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Allah yana son ka roƙe shi, amma yana so ka gode ni'imar da ya maka kafin ka nema. Allah ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza, abu kaza da ya taso na rasa mafita, Allah kai ka kawo mafita, na yi kaza, na yi kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. To Allah fa ga wata ta taso, kuma dai babu mai yi in ba kai ba. Allah dan kaza, dan kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. To wani salo ne na mustajaba da bayi suke samu a gurin Allah. Amma ba kana yin sujada, Allah kasuwa ta tsaya, kaga kayan nan har yanzu ban sai da su ba. A'a, Allah baya son haka. Allah na gode tun ba ni da rumfa nake a kasuwan nan, daga abu kaza na zo na yi kaza, na yi kaza, Allah kai mun kaza, da bashi ma yi mun yawa da na yi kaza, Allah kai ka taimake na tun ma na bar kasuwar. To Allah ba ga fa kaya na karɓo, kuma ga kuɗin su wane da wane da wane duk a kaina. Allah ina roƙon ka ka taimake ni, kar ka bari kaza, kar kai kaza. Kai cewa Allah kirari, sai ka zo ka shigar da buƙatar taka. Ayo dan adam ma yake so kai masa haka? Dan adam ma yanzu ka zo wajensa da kai bambadanci, Allah ya sa ai kaza, ai kaza, ai kaza, ai ana ta kaza, kana ta yi. Ce wallahi ma ni sai na ga dan wani abu ma da ce bara dai in gaya maka ko da dama. Ce ha ai ba komai, ya ji daɗi kai masa wancan, ka ɗora shi ya ji daɗi. To Ubangiji ne yake son ka yabe shi sai ka roƙe shi. To in kai masa sai ya baka abin da yake so. Allah ka ba mu, Allah karya mana maƙiyan namu, Allah karya mana abokan gaban namu, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, ka yaye mana dukkan kunci na rayuwa, ka kawo mana sauƙi da rangwame a cikin rayuwarmu saboda alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك
rabbil izzati amma
وسلام على المرسلين